Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Murmushi ce ta ce, "To ai ni a ganina wannan ma yayi kaɗan. A kullum ana girka min abinci fiye da 20 a rana." Ajmal ya ce, "Kuma duk ke kaɗai kike ci?" "No, zan ci wanda zan iya ci ne kawai, sauran na zubar da shi." Shazali ya kalle ta bai ce komai ba. Ajmal ya miƙa mata ledar da suka zo da ita ya ce, "To ga wannan amarya, kyauta ce daga ango." Ledar ta karɓa ta buɗe, turare ne a ciki guda uku masu tsada, aƙalla kowanne ɗaya a cikinsu zai kai 50,000. Ya tsina fuska dai ta ce, "Hanif, wannan wane irin turare ne? Ai sun yi arha da yawa kamar fiya wata. Masu tsada nake shafawa na 200,000, su ma duk wata sai na sake wasu, ko da kuwa ba su ƙare ba. Amma babu damuwa, na gode, ku yi haƙuri ban faɗa muku sunana ba. Sunana Hairat Alhaji Sadiq Dala. Hanif, abin da nake son faɗa ma shine a rana ana girka min abinci kusan 20. Ina zuwa gyaran gashi duk bayan kwana 2, amma tunda zan auri Hanif Shazali, za ka dinga kai ni wajen gyaran gashi kullum. Duk wata babana yana kai ni yawon buɗe ido ƙasashen ƙetare. Bana girki, za ka samu ma'aikata kamar yadda ka gani a gidanmu. Ba fa a nan abin ya tsaya ba, duk wata 100,000 tana shiga akawun ɗina daga bankin babana. Wannan ta zuwa shan askirim ce. Kai, me yasa ma zan ɓata lokacina wajen yi ma bayani? Na san ban da matsala da kai, in dai wajen kuɗi ne. Duk da mom ɗina tana cewa 'yan kasuwa su a kullum burinsu shine yadda za su samu riba. Ba sa yarda da rashin riba a kan kasuwancinsu." Huci Hanif ya fara. Ajmal yana kallon yanayinsa, a ransa ya ce, "Wannan tun kafin ya wanka wa 'yar mutane mari, babanta ya ɗauki mataki a kan mu, gwara na tashi mu tafi." Cikin sauri ya ce, "To Hajiya Hairat, ga kati nan mai ɗauke da lambar ɗin angon naki. Za ki iya kiransa idan kin samu time. Mu za mu wuce, sai kuma next time idan mun dawo." Ta ce, "Ok, bari na raka ku." "A'a, ai ke gimbiya ce, ki zauna ki huta, mun gode." Hanif bai ko kalli inda take ba suka fice. Suna shiga mota ya dubi Ajmal. "Me yasa ka ce za mu tafi baka bari na yi mata shegen duka ba? Me yasa za ka hana ni?" "A'a Hanif, ni fa dama tun da na ga yanayinka, na san idan na ƙyale ka to ba za mu rabu da yarinyar nan lafiya ba. Shi yasa na ce mu tafi." Huci ya ci gaba da yi. Matsiyaciya, har ni za ta kalla ta ce wai an turo mata ni ta ga ko na yi mata? Talla nake da kaina? Ajmal ya dariya. "Akwai wannan ne damuwarka? To maganar da ta faɗa wa 'yan kasuwa fa? Bata duba dukkan mu 'yan kasuwa ne ba?" Ya ci gaba da dariya. Hanif ya tsaki, wai gyaran gashi duk bayan kwana ɗaya. Kai ka ji wani bala'i. Ajmal ya ƙara da 100,000 ta shan askirim. Tsaki kawai Hanif ya ja, turaren jikinta ko nawa bai kai, ko nata bai kai na tsada ba, shine za ta ce wanda aka kawo mata yayi arha da yawa. Ni bata san ma ba da kuɗi na na siya mata ba. Ajmal ya ƙara tunzura shi, arha kamar fiye wata, haka fa ta ce. Yanzu kuma sai gobe idan Allah ya kai mu, idan mun je wajen ɗayar sai mu ji ita kuma menene nata ƙa'idojin. Hanif da haushi ya cika shi ya ce, "No, ba gobe za mu je ba, sai dai jibi ko gata. Ai babu wajen wanda zan sake zuwa gobe, sai na huce da wannan baƙin cikin." Ajmal ya ce, "To shikenan, babu damuwa, Allah ya kai mu." Washe gari yana zaune a ƙayataccen ofis ɗinsa, takardun da suka yi mitin a kansu yake dubawa. Ya duba amma ya kasa fahimtar komai, ya tattara su ya ajiye a gefe ya zuba tagumi. Me yasa ne tunda ya ga yarinyar nan tunaninta ya hana shi sakat? Shi ta ya san baya son ta, to me yasa zai yi tunaninta? Ya san Ajmal kawai faɗa yayi, amma shi ya san babu wata yarinya da yake so. Kawai dai yana ji a ransa yana so ya sa ta a gaba yana ta kallon ta. Kawai tana burge shi ne abin da yake ƙara burge shi. Ga ta kuma yarinya 'yar ƙarama amma tana da ƙira mai kyau. To shi dai yanzu idan ya koma gidan Anty Jidda yau, dole za ta yi masa wata fassara. Dama ran nan daga ɗan kallon yarinyar ta fara watso mishi tambayoyi. Murmushi ya lokaci ɗaya ya ce, "Yes." Wayarsa ya ɗauka ya kira Ajmal. "Hello abokina, yaushe za ka je wajen zance ne?" Ajmal ya ce, "Anya kuwa zan je Hanif?
Me zai hana sai na raka ka ma idan za ka je? Ajmal ya ce, Hanif, anya kuwa ba wani abun kake ƙulla mun ba? Kai ne yau zaka ce zaka raka ni wajen 'yar taka zance? Haba da Allah, serious fa abokina, da gaske nake. Na gani ma jiya kana yin ayyukanka, na katse maka na ce ka zo ka raka ni. Shi yasa ni ma yau zan raka ka. Idan zaka je, ni ma na gama aikin da nake, kawai ka fito mu tafi. Ajmal bai kawo komai a ransa ba ya ce, to shikenan, gani nan zuwa. Zan je na gama saji. Bai san shi ma da abin da ya ƙudurce a cikin zuciyarsa ba. Sai da ya zo kamfanin su Hanif sannan suka bar motar Hanif a wajen Saminu, ya ce, Saminu, za ka iya wucewa gida, akwai inda za mu. Saminu ya ce, to yallaɓai, a sauka lafiya. Suka shiga motar Ajmal suka tafi. Saminu ya bi bayan motarsu da kallo. Ya rasa ina su yallaɓai suke zuwa su kaɗai kwana biyu, ko kuma ya kusa samo musu uwar gida ne. Ajmal na driving amma Hanif gani yake kamar baya son tuƙa motar. Haka dai ya dandanne a ransa don kar ya ƙara magana. Haka suka ƙarasa gidan, knocking suka yi amma shiru, ba zuwa an buɗe ba. Anti Jidda yau tana kicin da kanta. Su kuma su Shalele suna ɗaki. Sajida ce ta ce, kamar fa knocking nake ji. Shalele ta ce, bari na je na buɗe, maybe wata ce ta zo. Riga da siket ne a jikinta, English wears, ta kama gashin kanta ta yi fakin. Jelar gashin nata tana bin bayanta. Ta tashi ta nufi ƙofar falon, zuciyarta ɗaya ta buɗe. Sai ganin shi ta yi a gabanta. Zuciyarta ce ta tsinke, shi ma a nasa ɓangaren ido ya zuba mata ya kasa ɗaukewa. Ajmal ya kalle ta, wace ce wannan kuma? Cikin ina ta ce, sannunku da zuwa. Ta juyo cikin falon da sauri. Idanuwansa bai tsaya akan ko'ina ba sai kan dogon gashinta. Masha Allah, mai irin wannan gashin ita ce za ta ce aiki ta zo yi? Ga wacce kuma ya dace ma a wa gyaran gashi kullum. Cikin ɗaki ta shige da sauri ta ce wa Sajida, ke wallahi su uncle ne shi da wani. Sajida ta ce, haba, ko dai ya Ajmal ne, bari na je na gani. Falon ta fito, tana ganin sa tafi da gudu ta faɗa jikin Hanif. Uncle, sannunku da zuwa. Ya ce, yauwa my daughter, ina anti take ne? Kira mana ita mana. Ta ce to. Sannan ta kalli Ajmal ta ce, yaya, sannu da zuwa. Yauwa my Saji. Yana ganin tafiyar ta ya ce, gaskiya Hanif, baka yi min kara ba wallahi. A gaba na yarinyar nan sai ta wani rungume ka. Ya kalle shi ya ce, Ajmal, me kake nufi? Yarinyar nan fa muharrama ta ce. To dan tana muharramar ka sai ta wani rungume ta, ni ina zaune a gefe? Hanif ya ce, shikenan Ajmal, kai ma rungume ta. In ta dawo rungume ta wallahi. Kuma wallahi daga ranar da ka rungume ta, daga ranar ba kai ba ita. Kawar da kai Ajmal ya, sai can kuma ya ce, kai abokina, wace ce wannan yarinyar da ta buɗe mana ƙofa? Yana sane sare ya ce, a ina? A ƙofa mana yanzu. Wata 'yar fara mai ido irin na Ashwariya. Tsaki Hanif ya ce, yanzu kai har ka zuba mata ido ka gane wani irin ido ne da ita? To yarinyar da take mun aiki ce kwanaki. Ok, wai mai hijabi? Cikin katse ya ce, a'a. Ajmal ya ce, ko mai gajeren wando dai? Hanif ya ce, a'a, mai uwar gajeren wando. Ajmal ya sake kallon abokin nasa kararra, ya ga kishi a idonsa. To ko ita ce wadda ya ce masa yana jin faɗuwar gaba? Wato kawai daga yabon yarinya har kishi ya kama shi. Shi kuma kenan ya mutu shi da ya rungume masa budurwa. Kenan da shi ne hauka zai yi. Shiru suka yi ganin Anti Jidda ta zo, a ranta ta ce, dama na san za ka dawo yaro. Gaisawa suka yi, Ajmal sai sun koyar da kai yake wai shi mai sarka. Su Shalele suka fito ita da Sajida suka ajiye musu ruwa da lemo. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida su. Sajida ta nemi waje ta zauna, ita kan hanyar ɗaki ta nufa. Anti Jidda ta ce, ina za ki kuma? Wai ke ba kya gajiya da zaman ɗaki ne? Bai san dalilin ba, a cikin ransa ya ce alhamdulillah jin furucin Anti Jidda. Dawowa ta ta zauna ta yi shiru, hankalinta yana kan TV. Ƙasa ƙasa yake kallon ta, wallahi sai ya sake tabbatar wa kansa cewa yarinyar nan kama take da 'yar tsana. Wallahi har gashin. Garin satar kallon ta Anti Jidda ta kama shi. Da sauri ya ce, am anti, dama na rako Ajmal ne, shine na ce bari ni ma na zo na ganki. Ai kuwa gara haka. Na san ba dan shi ba ai da ba za ka zo ba. Gudun kada ta ce masa me yake kallo irin ran nan ta sa ya ji kunya, sai ya yi fuska ya ce, anti, za mu wuce sai wani lokacin. Ta ce, to Allah ya kiyaye ƙanina, ka gaida momi. Sajida dai sai da ta bi bayansa suka ɗan zanta da Ajmal sannan ta dawo gida. Suna tafiya a mota Ajmal na kallon su sai fara'a yake shi kaɗai. Lalle akwai ayar tambaya akan abokinsa. Shi kuwa Hanif tunani yake Yaya za a yi ya dinga zarya a gidan Anty Jidda? Wannan ai sai ta ɗauka ma son yarinyar yake, bayan kuma shi ya san ba haka ba ne. Kawai dai yana so yana ganin yarinyar ne. Kawai tana burge shi ne yadda take kamar 'yar tsana. Gaskiya dole ya nemi mafita. Ajmal na sauke shi a gida bai wuce part ɗinsa ba, part ɗin Momi ya je. Yana so ya yi mata maganar amma sai ya kasa. Zama ya suka gaisa, sannan ta ce, "Yaushe za ka je wajen 'yar ƙawar tawa ne?" Ya ce, "Gobe za mu je insha Allah." "To shikenan, Allah ya kai mu." Tashi ya bai iya ce mata komai ba, ya tafi ɓangaren sa. Har dare dai magana tana cin sa rai. Daga ƙarshe ya je wajen Momi ya ce, "Momi, dama ina so za mu yi magana ne." Ta ce, "Ina jin ka." "Momi, tunda Daddy ya ce ba zai sake samo min mai aiki ba, ki faɗa wa Anty Jidda ta dawo min da mai aiki na." "Yanzu kai Alhaji Shazali, ina ka taɓa ganin an yi haka? Ita ma fa a can aikin take yi." Haɗe hannayensa ya waje ɗaya ya ce, "Please Momi na." Ta ce, "To shikenan." Ta ɗauki wayarta ta kira Jidda. Bugu ɗaya ta ɗaga. Bayan sun gaisa Momi ta ce, "Jidda, babu mai gyarawa Hanif ɗakinsa fa yanzu, ya kamata ki dawo da yarinyar nan haka ta ci gaba da gyara masa. Yaro duk yana ta mita, an bar masa ɗakinsa da datti." Anty Jidda na jin haka a cikin ranta ta ce, "Wannan ba aikin kowa ba ne sai na Hanif. Shegen yaro ni zai yi wa wayo, wato ta nan ya ɓullo kenan." Jidda ta ce, "Amma Momi, yarinyar nan fa school nake son maida ta, ita da Sajida." "To yanzu Jidda, tunda shi wanda ya silar zuwanta ya ce a dawo masa da ita, ba sai a bar magana ta wuce ba? Ita kuma yarinyar in ta dawo bakin aikinta ba sai a ga me za a yi ba?" "Momi, me yasa kike son biye wannan yaron ne don Allah?" "Ba biye masa nake ba Jidda, kawai ƙuruciya ce take damunsa." "Ƙuruciya dai Momi, yanzu Hanif ɗin ne mai ƙuruciya, yaron da kuke shirin liƙa masa mata biyu? Yanzu dai Jidda kin ga babu wani tone-tone, don Allah ki haɗo mata kayanta ta dawo gida. Sai an jima." Ƙit ta kashe wayar saboda kada ma Anty Jidda ta sake cewa komai. Yana jin yadda wayar ta ƙare, wani farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Ya ce, "Yauwa Momi, to yanzu ba shi kenan ba, ke ma 'yan biyunki ai sai su huta." Kallonsa ta yi, "To kai ma kuma Hanif sai ka kiyaye gaba, ba na son wannan kore-koren da kake wa masu aikinka." "Ni kawai Momi ina korar su ne idan sun yi min laifi. Kuma ba zan ƙara yi ba." Kallon rashin fahimta ta yi masa ta ce, "Me kake nufi?" "A'a Momi, babu komai, bari in je ɗaki na huta." Sumi-sumi ya tashi ya bar ɓangaren nasa. Sai murna yake yi saboda kar Momi ta harbo jirginsa. Yana zuwa part ɗinsa ya faɗa kan gado, ya janyo kwamfuta ya fara aiki cikin kwanciyar hankali. Haba, ai gara haka, gara ta dawo in sa ta a gaba ina kallon ta san raina. Ya fi a ce kullum ina zarya gidan anti, tunda ina da ikon dawo da mai aiki na. Anti Jidda ce ta turo ƙofar ɗakin nasu ta shigo. Gefen gado ta nema ta zauna ta ce, "Hanifa, kina son zuwa gidan su Momi?" "Mama, gidan su Momi kuma? Aiken mu za ki yi?" "Ba aiken ku zan yi ba Hanifa. Ina so ne ki koma can gaba ɗaya. Ɗazu mun yi waya da Momi, ta ce Hanif ɗakinsa yana zama da datti. Shi kuma kin ga bai son ƙazanta, shi yasa ta ce ki koma." Sadija ta ce, "Amma mama, karatun da za ta fara fa?" "Wannan babu damuwa akan hakan, zan yi magana da Hanif ya sama mata lesson teacher ɗin da zai dinga yi mata karatu. Ko kuma shi ya zauna ya yi mata. Bayan wata ɗaya sai na yi masa maganar karatu in ji yadda za mu yi da shi." A hankali Shale ta ce, "Amma mama, ni ba na son rabuwa da ku." "Ki yi haƙuri Hanifa, ni ma akwai dalilin da ya sa zan bar ki ki koma can ɗin. Insha Allahu za ki ga ribar haka a gaba. Ya kamata ku kwanta yanzu, dare ya fara yi." Ta ja musu ƙofar ta ɗakinta. Dalilin da ya sa za ta bar Shale ta tafi guda ɗaya ne. Tana so yarinyar ta kusanta da Hanif, ya kasance a kullum tana kusa da shi. Ta hakan ne zai sa ta cimma burinta a kansu. Yadda Suleiman ma da ya ji dalilin nata sosai ya gamsu. Wajen 12 saura Sajida ta dubi Shale da ta fara bacci, ta fara tashinta. Cikin magagin bacci ta ce, "Sajida, lafiya? Tashi sista, magana za mu yi." Hanifa ta tashi zaune ta ce, "Me yake faruwa? Ke ba ki fara bacci ba?" "Sista, shawara zan baki, duk lokacin da kika koma gidan Momi, kada ki yarda ki nuna wa uncle kina son shi. Kin san halin maza, idan suka ga mace tana son su, to fa babu zaman lafiya, daga ranar za su dinga tashin kai. Sannan ko da wasa kada ki sa a ranki cewa wai ba zai iya son ki ba. A kullum ana so bawa ya sa a ransa addu'ar da yake yi ta riga da ta karɓu. Kawai ki sa a ranki uncle naki ne ke kaɗai. Magana kina son sa kuwa ki yi buris ki share shi, ki yi kamar baki san komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke.
Gaskiya Sajida, maganar ki hakan take, kuma na ji daɗin shawarar da kika bani, insha Allah zan yi amfani da ita. Amma yanzu please ki kwanta, dare ya fara yi. Sajida ta ce, "To shikenan, good night." Daga nan suka ja bargo suka kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.